Assalamu alaikum warahmatullahi. Cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger Disaman, tasha ce da ke kawo muku abubuwa da dama abin da ya shafi duniya baki ɗaya da harkoki na siyasar duniya. Da Allah idan yanzu kuke kallon wannan tasha ta mai, idan ba ku yi mana subscribe ba, ku daure ku yi mana subscribe da share da liking, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a ishe ku cikin sauri. A yau muna ɗauke da ɗan takaitaccen bayani dangane da ƙasar Niger, ƙasashe masu haɗaka AES, Niger, Burkina da kuma Mali. Dakarun AES 5,000 ne na gab da fara aikin yaƙi da ta'addanci a Sahel. Haɗakar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na shirin girke dakaru na musamman aƙalla 5,000 a yankunan da ke ganin barazanar ayyukan ta'addanci a yaƙin na Sahel, ƙarƙashin yarjejeniyar tsaron ƙawance da ke tsakanin su ƙasashen. Wani jawabi kai tsaye da ministan tsaron Nijar Salifu Mudi ya gabatar da gidan talabijin ne ke sanar da wannan shiri, wanda ya ce nan ba da jimawa ba ƙasashe uku za su girke wannan dakaru. Ƙasashe uku na yankin yammacin Afirka da dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin sojoji da suka fitar da gwamnatocin fararen hula a shekara ta 2020 zuwa ta 2023 sun amince da haɗa ƙarfi don yaƙar matsalolin tsaron da ke suka dabaibaye su bayan yanke alaƙa da uwar goyon bayan su Faransa. A cewa ministan tsaron, haɗakar dakarun wanda za a yi wa nuni da dakarun AES za a wadata da dukkanin ƙayyakin buƙatar soji, kamar daga makamai da sassan bincike da ke tattara bayanan sirri, ta yadda za a fara riƙe gudanar da ayyukanta a tsananin ƙasashen don kawar da barazanar tsaro. Ministan tsaro na Nijar Salifu Mudi ya bayyana cewa aikin samar da dakarun aƙalla 5,000 da kuma rarraba su ya kammala, ta yadda za a rage lokaci ƙanƙani a fara ganin aikinsu a zahiri. Ƙasashen uku waɗanda suka fi fice da haɗakar ECOWAS na ƙoƙarin magance matsalolin tsaro da suka ɗabi'ansu ne bayan fatsan da ke ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu alaƙa da Alƙa'ida. Zuwa yanzu akwai mutane aƙalla miliyan 2.600 da ke rikicin da rarraba matsalolinsu wanda suke a tare da su a yanzu.